Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 18. Idan muka koma ɓangaren Batul kuwa, sun yi nisa tafiyarsu don zuwa makabarta, suna gab da za su isa sai Batul ta sauke wani ajiyar zuciya mai nauyi. Mutanen da ke tare da ita a motar suka soma kallon kallo, kowanne cike da matsanancin tsoro. Suna tunanin ita ce ta yi ajiyar zuciyar ko ba ita ba ce. Kafin su ƙara dawowa daidai suka sake jin ta sauke wata ajiyar zuciyar mai sauti. A kai ka ce me kwabo wasu sun fara dira a motar. Kuma motar tana tafiya, wasu kuma suna ihun gawa tana nishi. Cikin azama direban ya ja birki a tsakiyar titi ya fita da sauri. Sauran ma da ke ciki suka fito, ga mashina da wasu motoci da suke bin motar a baya duk su ma suka ci birki suka tsaya. Waɗanda suka yi gaba ma su duka suka kula motar gawa ta tsaya, sai suka dawo baya suka tsaya. Mutane suka zagaye motar, an kasa samun wanda zai shiga ya duba. Sai Baba ne ya jarumta ya leƙa motar, amma bai shiga ba, ya juya yana cewa, "Ban ga alamar komai ba, kun dai tsorata ne. Don haka ku shiga mu wuce, kar mu ɓata lokaci tunda an yi haƙar rami tun ɗazu." Wani ustaz ya matso yana cewa, "Baba, bari na duba na tabbatar don kar a yi gaggawa." Yana gama faɗin haka ya yi bismillah ya shiga motar ya isa wajen gawar. Batul ya buɗe fuskar sai ya ga idonta a buɗe, ta zazzaro su waje tana juya su gwanin tsoro. Sai ya saki salati ya soma karanto wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma cikin wata ƙira'a mai sanyin daɗi. Sai da ya minti 6 yana karatun kafin Batul ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi ta kuma yi atishawa mai ƙarfi. Sai kuma ta soma fidda numfashi a hankali ta lumshe ido, sai bacci ya ɗauke ta. Ustaz ɗin ya kabbara tare da yin hamdala da ya fito daga motar. Ya shiga kallon ɗimbin mutanen da suke kallon shi don ya yi musu ƙarin bayani. Cikin tsantsar farin ciki da yalwar fara'a a fuskarsa ya soma cewa, "Ya Ubangiji, godiya ta tabbata a gare ka, kai ne ka riƙe da sammai da ƙasai, kuma godiya ta tabbata a gare ka, kai ne Ubangijin sammai da ƙasai da abin da suke a tsakanin shi, kuma godiya ta tabbata a gare ka, kai ne hasken sammai da ƙasai, kai ne gaskiya kuma maganarka gaskiya ne, kuma alƙawarinka gaskiya ne, kuma gamuwa da kai gaskiya ne. Aljanna gaskiya ce kuma wuta ma gaskiya ce, kuma annabawa gaskiya ne, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, alƙiyama gaskiya ce." Sai da ya ja fasali tare da jin wani shauƙin son Allah da tsoronsa yana ratsa shi. Hakan ya sa hawaye cika masa ido ya ƙara numfasawa kafin ya kuma duban Baba da sauran mutanen da suka tattaro nutsuwarsa gare shi da son jin abin da zai faɗa, domin wannan kirari da ya yi wa Allah ya tsarka zukatansu sosai. Ya ƙara da cewa, "Hikimar Ubangiji ya tabbata da Batula bata mutu ba, tana raye. Da alama doguwar suma ta yi wanda ya sanya ruhin ta yi nesa da gangar jikinta." Nan take mutane suka soma jero kabbara da tasbihi ga Ubangijin rahama. Sosai lamarin ya ba kowa mamaki domin lamarin ya tafi gaban kwatanci. Haka suka gama jimantawa kafin ustaz ya ce, "Yanzu tana buƙatar hutu sosai, don haka a mayar da ita gida ta huta, don wannan ba maganar asibiti ba ne. Allah shi ya tsara komai ya kuma warware komai." "Haka ne Malam Hashim, direba sai ka shiga a mayar da ita, haka Allah ya yi ikonsa," cewar Baba. Sai mutane suka dare, kowa ya koma abin hawan shi. Habib ya dinga jero hamdala a fili, fuskarsa kamar gonar auduga saboda tsantsar farin ciki.
Dama a mashin ɗinsa yake tare da wani abokinsa ya koma suka hau, sai gaba ɗaya suka koma a hanya. Habib ya kira waɗanda suke makabartar ya sanar da su Batul tana raye. Suna isa suka tadda gida a hargitse, masu aljanu sai kuka da ihu suke. Baba ya saka Salasan suka sako da Batul, bayan sun cire ta a makara suka shigar da ita falon. Nan kallo ya koma wajensu. Mata suka tsaya cirko-cirko suna jiran ƙarin bayanin dawowa da Batul. Ya Dukko ta ce cikin mamaki, "Malam, ya kuka dawo da ita kuma, ko makabartar ya cika ne?" Hukuncin Allah ne ya sauka akan hanyar mu na zuwa makabarta. Ashe Batul doguwar suma ta yi, bata mutu ba. Allahu akbar, alhamdulillah, ashe da sauran rayuwarta. Allah ya sa sanadin wannan abin da ya faru ki jero mana 'yan tagwaye na ga tattaɓa kunne na a ɓangaren ki takwara, cewar kaka cike da murna, ga hawayen farin ciki yana sauka a kuncinta. Nan dai mutane suka yi ta murna da hamdala, daga bisani aka koma jaje, sai duk mutane suka watse. Ya Dukko da kaka su ne suka saka wa Batul kaya tare da kwantar da ita a kan gadonta ta ci gaba da bacci cikin nutsuwa. Bayan hankali ya kwanta, masu aljanu duk sun lafa, wasu ma tuni suka tafi, ciki har da Rashida ma mijinta ya ta saki yarda zuwa gida. Baba ya ce shi zai tafi, su Yadikko za su dawo tare da Batul in ta samu sauƙi sosai. Sai ta dawo ɗakinta. A nan ne Umma ta dakatar da shi ta soma ba su haƙuri akan abin da ya faru. Baba ya murmusa kaɗan yana cewa, ai ba laifi ba ne ƙara aure, tunda ni ma da nake mahaifinta mata na biyu. Yanzu duk da mahaifiyarsu ta uku na aura a duniya, abu ɗaya ne ba ku yi daidai ba na ɓoye mata auren. Na tabbatar ko da kun sanar da Batul ba za ta ƙi ba, don na san halinta, tana da haƙuri da jure damuwa. Don haka nan gaba sai a kiyaye yin haka saboda gudun damuwa. Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba shi ikon yi musu adalci. Suka amsa da amin, kana ya miƙe zai wuce. Habib ya dakatar da shi. Baba, bari na zo na sauke ka a gida. Ya ce, a Habibu, ka bar shi kawai, kai da kake da hidima a gabanka, ka ci gaba da harkokinka. Allah ya yi albarka. Kai Alasan, me muke jira? Ku taso mu wuce gida. Baba ya ƙare maganarsa ga Salasan, sai suka taso suka bi bayan shi. Habib ma ya rako su har ƙofar gida, kana ya dawo ciki. Ɓangaren su Alasan ba haka suka so ba, sun so Baba ya tafi da su yankawa, sun so Baba ya tafi su yanka wa Habibu rashin mutunci ne, sai kuma Baba ya kwafsa musu. Halima ita ma gida ta wuce tare da sauran 'yan uwanta, gida ya rage daga su Yadikko da kaka sai Hansa'u da su Umman Habib da Salamatu. Su Aliya sun tafi gida, Umma tare da sauran 'yan uwansu su ma. Su kaka da zarar Batul ta farka za su kama hanyar gida. Lokacin da na buɗe idona na ganni a kan gado, ga ƙamshin miski sosai da nake ji a jikina, wanda ya ƙara saka mani jin ciwon kai saboda ƙarfin shi. Mamaki ya cika ni, sai na lumshe ido tare da tuna lokacin da na faɗa gidan su Umma. Ban sake sanin inda nake ba, sai da na farka na ganni a cikin wani waje kamar mota, ina sanye da farin abu, ga mutum yana karatu a kaina. Daga nan kuma ban sake sanin a ina nake ba sai yanzu da na farka. Nauyin da zuciyata ta yi mini ya sa na lumshe idanu tare da sauke numfashi mai ɗumi. Na dafe gefen zuciyata ina tuna cin amanar da Habibu ya min, wanda ba zan taɓa mantawa ba. Hawaye ya shiga zarya a kuncina, ina jin idona yana min yaji-yaji. Cikin wannan yanayi na dinga jin hirar su kaka a falo, dan na shaida muryoyinsu sosai.
Hankali na ya tashi, dama ji suna zancen na mutu na dawo. Ashe da gaske ne wannan muskin da na ji ƙamshinsa a jikina na wanka ne da aka yi mani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da bani da sauran kwana haka nan za a tafi, shikenan na mutu, ba sauran ni a duniya. Habib ya yi aure ya ci gaba da hidimarsa, ba su da asarata, sai 'yan uwana su ne wanda za su shiga damuwa, musamman mahaifiyata da nake gani ƙila sanadin hakan wani ciwo ya shige ta, ga rashin Hibba, ganawa wanda dududu wata guda ke tsakaninmu. Na yi maganar a fili a hankali cikin matsananciyar damuwa, na ci gaba da zancen zuci. Ya zama dole na yakice damuwar Habib, don bai kamata na kashe kaina a dalilin baƙin cikinsa ba, tunda dama namiji rumbun ƙaya ne, don ba ɗan goyo ba ne, zai iya aikata fiye da haka in dai zuciyarsu ta hasko masa wata mace. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halitta sammai da ƙasai, wanda ya sanya mala'iku masu fuka-fukai biyu da kuma guda uku, uku da huɗu, kuma yana ƙara halittarsa ga wanda ya so. Allah mai iko ne akan komai. In Allah ya yarda ba zan sake barin damuwarka ta min illar ta nemi ɗaukar raina ba. Kafin na sauke ajiyar zuciya na yunƙura da ƙyar ina salati a zuciyata, na sako na fito falo. Nan suka zuba mani ido, fuskar su cike da murna, suna yi mini sannu. Haka ta miƙe da sauri ta matso inda nake, ta kama hannuna ta kai ni kan kushin. Na zauna suna yi mini a jiki ina cewa da sauƙi. A hankali na ja fasali tare da duban su na ce, "Kaka, mu tafi gida, ina buƙatar yin wanka." Batulai sai Salamatu ta ɗaura miki a nan. Yanzu ki tunda ma mai gidanki, tunda nan ma gidanki ne, cewar Umma. Sai na yi guntun murmushi na ce, gaskiya nan ɗin ban isa in yi iko da shi ko na kira shi a matsayin gidana ba. Sai dai na ce gidan Habib, tunda har an yi wannan gyaran da kuma ƙara auren wata, ban sani ba. Kun ga ban zama cikakkiyar matar gidan ba, gashi kuma bana haihuwa. Na ƙare maganar hawaye na cika mani ido saboda gorin haihuwan nan yana yi mini ciwo. Haba Batul, me yasa za ki ce haka? Don Allah ki yi haƙuri. Mun san mun yi kuskure amma ba mu yi don mu cutar da ke ba ne, kuma insha Allah ba za a kuma yin haka ba. Sannan ba zan taɓa bari Habibu ya cutar da ke ba. Zan saka ido a gidan nan sosai don ganin ya yi muku adalci. Ni ma na san yanzu ne zan yi zaman aure ba zaman soyayya ba, tunda ya auri wacce za ta cika masa gida da yara. Nawa haƙuri ne kawai ya ɗauko mu je gida. Na yi maganar cikin dakiya don sosai nake son mayar da damuwar ba komai ba. Sannan ma maganganun da na fitar wa Umma ya sa na samu rangwame da nauyi da ƙirjina ya yi mani. Sai na miƙe na koma ɗakina, na saka hijabi, na ɗauki jakata da na gani a can gefe. Na fito ne hanyar ƙofar fita, ina jin Umma tana ƙara ba da haƙuri da roƙonsu. Siya dukko a kan su lallashe ni, kaka ta miƙe tana yatsine fuska. An riga dai an cuce ta, haƙuri ne ya zama dole ta yi. Allah dai ya kyauta, kuma insha Allah baƙin cikinku ba zai ƙara neman kashe ta ba. Tana gama faɗar haka ta yi waje, siya duk suka rufa mata baya, su Umma suka fito suka yi mana rakiya, muka samu Nafef ya ɗauke mu mu huɗu. Kaka da ni da Yadiko a baya, an sawu ta zauna a gaba, muka wuce gida. Ina jin zuciyata tana yi mini wani iri, domin yanzu na tabbatar da gidan mahaifina zan yi tutiya kuma ban da kamar can. Iskar ‘yanci na shaƙa mai daɗi, domin sai yanzu nake jin ina samun shaƙar iska mai kyau. Na gidan Habib tamkar na gidan kurkuku nake shaƙa. Muna isa gida kaka ta ce dole ɗakin ta zan koma da zama, mu riƙa kwana tare kan na koma gidana. Sosai take nuna mana ƙauna, duk wannan faɗar da muke da ita Tana yada mani da magana tun mutuwar Hibba ta daina. Sai wani ji da ni take kamar yadda take yi mana a lokacin da ina gida. Ina samo mata kuɗin talla. Ya Dukko ta dafa mini ruwan wanka, na je na fito. Na shirya cikin riga da zani na shadda. Sai na rama salloli da ake bi na. Na yi ƙaƙari na Ma'az ya siyo mana kunun gyaɗa da ake sayarwa a maƙotanmu. Na sha sosai na ƙoshi kafin na soma jin ƙarfi a jikina. Na jingina da bango tare da soma tunanin yadda zaman gidan Habib zai kasance mini a yanzu. Ban san ya kishi yake ba tunda mu a gidanmu ba a wani kishi, kowa ta kansa yake. Sau tari na san masu kishiya suna faɗin yanzu ba a kishin iyayenmu na da, sai dai kishin zamani. Wasu su yi kishin sana'a, wasu kuma kishin gasa ne, wasu kuma kishi ne na bin bokaye 'yan tsibbu domin a mallaki miji a mayar da waccan bora. To ni dai ban san da wacce ce zan yi zaman kishi ba. Addu'a nake Allah ya sa ita ma tana da kyakkyawar zuciya kamar ni, ya sa mu zauna lafiya ba tare da saka son zuciya a ciki ba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.